Cike daga can sai ya tara ya sai kafin a shigo kasuwa, haramun ne. Wa in kana akahu, ko da kan wanda ya taho da kayan dan uwansa ne na jini, li abihi, dan uwansa ne na jini ta ɓangaren babansa, wa ummihi, ko ɓangaren mahaifiyansa, dan uwansa ne. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la tatalaqu sal'a hatta yuhbita biha ila al-aswaqi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi ne Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: la tatalaqu sal, kar ku je ku rinka tara hajan da aka zo da ita kasuwa ku sai, hatta yuhbida biha illa aswaqi, ku bari a shiga kasuwan har sai an je inda ake sai da abun an sauke, sannan sai ku saya. Mutum ya taho da kaji, ka tare shi kafin ya je inda ake saidawa, ka siya, ka yi haramun. Dan kai ka san sirrin kasuwar ko?
Na.
Shi kuma da ya zo ba Bai san sirrin kasuwar ba.
Bai sani.
Saboda haka shi kai duk yadda za ka siya, irin ya kada shi za ka yi, ko ba haka ba ne ba? Irin za a kada shi da yawa za ka yi, kai za ka ci riba da yawa. To manzo Allah ya hana wannan. A ka bari idan ya je da kasuwar take, wane ya taya mai kaza, wane ya taya mai kaza, yanzu kai idan ka saya ya san yadda ya gada ba sai da maka, ya san ba a cuce shi kai ba ko? Kawai kasuwar haka take. A nan sunan shi la ta talaqqu sar'a, kar ku rinka tare hajan da aka zo da ita kasuwa, hatta yuhbida biha ila aswaq, ku bari har sai an shiga da ita kasuwa, an kai ta wurin saidawanta, an aje a nan sai ku saya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tatalaqqa ar-rukban fala bay'u hadir al-libab. فقال له داوود: ما قوله لا بيع حاضر اللباد؟ قال: لا يكون له سمسارا. متفق عليه. Wannan hadisi ya Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, manzon Allah sallallahu ya ce: la tatliqur rukban, kar ku rinka tare mahaya da suka taho daga wasu wurare su zo kasuwa. Wala bai'u hadirun libad, kar ɗan birni ya tare ɗan ƙauye ya saye abin da ya zo da shi. Faƙara lahu Dawus, sai Dawus yake tambayar Abdullahi bin Abbas, Dawus ɗaya shin tabi'ai ne, ma ƙaulihi la bai'u hadirun libad, me yake nufi da faɗin sa la bai'u hadirun libad? Qala, sai ya ce la yakunu lahu simsaran. Muttafaqun alayhi. Dan kar ya zamo wato ya same shi bai san halin da kasuwa take ciki ba, ya sai abin da yake da shi, bai san farashin kasuwa ba, bai san yadda ake sai da kayan a kasuwa ba. Ka tare shi kai kawai ka saye shi da irin sayanka. Shi kuma mamaki yana ƙoƙari, ya san yana ƙoƙari, yana so ya samu ya sai da ya dan samu abin da zai abin nan ko sai ji ma kamar ka saya da daraja, shi nan kuma ba da daraja ka saya ba. Sai manzo Allah sallallahu shekara ya haka, a bari har sai an kai wajen sayarwa din an abin Nana, sannan sai a Sai a an san farashin, sannan sai a saya a biya. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yabi'a hadirin libadin wala tanajashu wala bai'ir rajulu ala bai'i akhihi wala yakhtubu ala khidbati akhihi ولا تسأل المرأة الطلاق أختها لتكفأ ما في لتكفأ ما في إنائها. وفي رواية قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تلقى وأن يبتاع المهاجر الأعرابي وأن تشترط المرأة طلاق أختها وأن يستعمل الرجل على صوم أخيه. ونهى عن النجشي والنصرانية متفق عليه. Wannan hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tatalaqaw rukbana, kar ku rinka tayar mahaya da suka, kar ku rinka tare mahaya da suka shigo gari da kayan saidawa, ku tare su ku sayi. Wala bai wa hadirin libad, kada ɗan birni, ɗan gari ya tare ɗan ƙauye sai abin da yake da shi. Faƙala lahu Dawus a wala bai hadirin libad wala tunajashu, kada ku rinka jayayya tsakanin ku, ta jayayya, ku ta musu wanda za ta kawo muku ɓatanci da gardama, wanda za ta kawo muku wato gaba da ƙiyayya tsakanin kar ku yi. Wala bai ar-rajulu ala bai akhihi, kada wani daga musulmi, wani musulmi yana ciniki, wani dan uwansa ya shiga cikin ciniki. Wala yakduba ala kidibati akhihi, kada wani musulmi na neman aure, wani dan uwansa ya shiga cikin neman auren, shi ma ya ci gaba da nema. Wala tas'al mar'atu talaqa ukhtiha, kada wata mata ta ce wa mijinta lallai in kana so a zauna lafiya gidan sai ka saki wanci, wato sai an saki kishi ta kenan. Kada haka, wato jinna ba a zama gidan lafiya sai in an saki wanci. Litakafa ma ina'iha ma iba'i ma ina'iha, domin ta kifar da abin da take da shi, wato ta kifar da ƙwarya, wato ba ƙwarya ba, ta kifar da zuri'an da take cikin wannan matar, cikin wannan matar wanda za ta haifa gidan, ta kore su. To kada a haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin qala, a wata riwayar Abdullahi Abi Hurairah ya ce: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an talaqa an tulaqi wa an yatba'u wa an yabta'u al-muhajir al-arabi. Wato Annabi sallallahu ya hana akan attari, wato mahaya su tari yan gari, a tare mahaya da suka zo gari wajen sai da kayansu. Kuma ya hana almahajir, wato wanda suka yi hijira suka dawo Madina, wanda suke ko wanda suke cikin Madina, su tari yan ƙauye, al'arabiyu, yan ƙauye, su tare su su sai kayansu ba tare da an shigo kasuwa ba. Wa an nashtari mar'atu talaq uktiha, ko kuma mace ce za a aure ta, ko tana gidansu wani abu ya shiga tsakaninta da mijin na rashin jin daɗi, ta ce ba za ta koma ba, ta shar'anta sai in an saki wanci. Manzo Allah sun ce a karta sa masa wannan shar'in.
Wa an yasamu rajulu ala sawmi.